Sashen Hausa na BBC ke fatan kun wayi gari lafiya a shirinmu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. A cikin shirin za ku ji cewa Isra'ila ta yi gargaɗin cewa sojojinta za su ɗauki matakin kawar da ƙungiyar Hezbollah daga kan iyakar ƙasar da Lebanon idan har ƙungiyar ba ta daina kai hari cikin Isra'ila ba. Dubban mutane ne suka gudanar da zanga-zanga a Buenos Aires, babban birnin Argentina, domin nuna adawa da dokar sauye-sauyen tattalin arziki da sabon shugaban ƙasar ya gabatar. Gwamnatin jihar Zamfara a Najeriya kuwa ta bayyana dalilan rufe wasu kasuwannin dabbobi a jihar.
Akwai hada-hadar sayarwa da kuma ɗaukar shanu da ake yi a wayannan kara-kara ɗin da ake sai da shanu da wayannan 'yan ta'adda suke kawo kara na ƙananan hukumomi kasuwai da ake da su.
To za kuma ku ji yadda wato 'yan kalare ko 'yan daba suka addaba al'ummomin jihar Gomban Najeriya.
Ra'ayi ne ko an fasa ko an saba sai an daure kai yaro zuwan bayawa ya dace.
Wallahi ba ma barin gidanmu a buɗe, sai kaga sun zo da wuƙaƙe. In ka aiki yaro a mangaje shi, a taka shi, wani lokacin motoci su zo za a kama su ko 'yan can anguwan su shigo da wuƙaƙe, duk wanda suka samu kuma za su illata shi.
To muna tafa da dukkan waɗannan har ma da ƙarin wasu rahotanni a cikin shirin, amma da farko sai a gyara zama don shan labaran duniya tukuna. Ni ne Imam Saleh. Amurka ta aike da ƙarin dala miliyan 250 na makamai da kayan yaƙi ga Ukraine a matsayin kashi na ƙarshe da yake amala da baya buƙatar amincewar Majalisar Wakilan ƙasar. Shugaba Joe Biden ya buƙaci majalisa ta amince da sabon ƙunshin da ke gabanta da ya kai dala biliyan 61, amma 'yan Republican sun ƙi amincewa da hakan, bisa zargin cewa shugaban na neman mayar da Amurka tamkar 'yar sandan duniya. Sakataren harkokin wajen ƙasar Antony Blinken ya ce ya zama wajibi majalisar dokokin ƙasar ta ɗauki mataki nan ba da jimawa ba domin ciyar da muradun tsaron su gaba ta hanyar taimakawa Ukraine wajen kare kanta daga Rasha. Shugaban ƙasar Mexico Andres Manuel Lopez Obrador ya ce ganawar da aka yi da manyan jami'an Amurka ta haifar da muhimman yarjejeniyoyin da za su amfani ƙasashen biyu. Sai dai bai yi wani ƙarin bayani akan tattaunawar da aka yi akan haɗin gwiwar tattalin arziki da tsaro da kuma baƙin haure ba. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken, wanda ya jagoranci tawagar Amurka zuwa Mexico, ya jaddada buƙatar hana 'yanci rani kwarara zuwa iyakarsu. Yawaitar mutanen da ke tsallakawa Mexico domin isa Amurka ya zama babban batu gabanin zaɓen shugaban ƙasar na baɗi. Wani mamba a Majalisar Ministocin Yaƙin Isra'ila ya yi gargaɗin cewa sojoji za su ɗauki matakin kawar da ƙungiyar Hezbollah daga kan iyakar ƙasar da Lebanon idan har ƙungiyar ba ta daina kai hari cikin Isra'ila ba. Benny Gantz ya ce lokacin sasantawa na ƙurewa kuma dakarun tsaron ƙasar na IDF za su sa kafar wando ɗaya da ƙungiyar idan duniya ba ta taka mata birki ba.
The exchange of fire between Hezbollah operatives and the Israeli army.
Wakiliyar BBC ta ce musayar wuta tsakanin mayaƙan Hezbollah da dakarun Isra'ila na karuwa tun 7 ga watan Oktoba, amma bana jin akwai wanda yake fatan abubuwa su ƙara ɓalɓalcewa ko ma fatan maimaita abin da ya faru a 2006. Ita dai Hezbollah ta harba ɗaruruwan rokoki zuwa cikin Isra'ila tun bayan fara yaƙin, lamarin da ya sa Isra'ilar ta kwashe 'yan ƙasarta da ke zaune a iyakar arewaci saboda fargabar hare-haren. Dubban mutane ne suka gudanar da zanga-zanga a Buenos Aires, babban birnin Argentina, domin nuna adawa da dokar sauye-sauyen tattalin arziki da sabon shugaban ƙasar Javier Milei ya gabatar. Masu zanga-zangar sun buƙaci kotu ta soke dokar. Wakilin BBC Eduardo Bellaboni ya ɗan raba cikin masu zanga-zangar.
There's a violation of workers' fundamental.
Ya ce abin da suke cewa shine ana take haƙoƙin ma'aikata, ana hana su damar tafiya yajin aiki da ɗaukar matakan da ka iya jefa su cikin mummunan yanayi. Ita dai dokar ta soke ƙayyade farashin haya da iyakance damar ƙungiyoyin ƙwadago na tafiya yajin aiki da kuma hana cefanar da kadarorin gwamnatocin jihohi. A cikin makon nan ne majalisar dokokin ƙasar za ta yi wani zama na musamman don yi wa dokar taza da tsifa. 'Yan sandan Kenya sun ce suna gudanar da bincike akan mutuwar wasu mutane huɗu a wata gonar abarba da ke ƙarƙashin kamfanin samar da abinci na ƙasa da ƙasa Del Monte. Kamfanin ya ce yana ba wa 'yan sanda haɗin gwiwa Ya ce bidiyon kyamarar tsaro ta CCTV ya nuna abin da ya kira barayi suna gudu yayin da 'yan sanda ke bin su a gonar. Lamarin da ya auku a kusa da Nairobi, babban birnin ƙasar, ya zo ne watanni bayan da wasu kafafen yada labarai suka bayar da rahoton cewa wasu jami'an tsaro da ke aiki a Del Monte sun kai hari tare da kashe wasu mutane da ke wucewa ta kusa da gonar. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. Yanzu kuma sai a gyara zama don shan rahotanni. Kamar yadda watakila aka ji a labaran duniya, sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya tattauna da shugaba wato shugaban Mexico Andres Manuel Lopez Obrador yayin da matsalar tururuwar bakin haure ke karuwa a iyakar ƙasashen biyu. Tattaunawar daina zuwa ne a daidai lokacin da gwamnatin Amurka ke fuskantar matsin lamba kan shawo kan matsalar da ke neman zamewa ƙasar alaƙaƙai. Ga Umaima Sani Abdulmumin da ƙarin bayani.
Tattaunawa tsakanin Amurka da Mexico kan bakin haure na da matuƙar muhimmanci, musamman ga gangamin yaƙin neman zaɓen shugaban ƙasa. A makon da ya gabata, hukumomi a Amurka na cewa a kowace rana mutum 10,000 ke tsallaka iyakar domin shiga Amurka. Alicia Bárcena ita ce ministan harkokin ƙasashen ƙetare a Mexico. Ga kuma abin da take cewa kan ganawar wakilan ƙasashen biyu.